Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu sauraro. Daga wannan channel namu mai suna Komai da Ruwanka MMY, wanda muke kawo muku shirye-shirye masu ƙayatarwa dangane da ainihin harkar lafiyarmu ko kuma rayuwarmu ta duniya da lahira. Yau kuma ga mu da bayani akan amfanin karas a jikin ɗan adam, amfanin karas a jikin ɗan adam. Wannan fili namu ko wannan tasha namu na yi wa mai sauraro barka da wannan lokaci, kuma muna farin cikin sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri namu kuma a wannan tasha tamu mai farin jini. A wannan shiri muna son kawo wa mai sauraro sakamakon wasu nazarce-nazarcen kimiyya kan amfanin karas ga lafiyarmu, kamar yadda sakamakon binciken ya bayyana cewa karas na ƙunshe da sinadarin vitamin A don inganta lafiyar idon mutum da kuma ƙara masa ƙarfin gani. Baya ga haka, karas na ƙunshe da wasu sinadaran masu yawa waɗanda kuma suke da fa'idoji masu tarin yawa da za a iya samu daga gare shi. Idan mai sauraro na biye da mu, mun sha kawo bayanai akan amfani da kuma dangogin abinci, wato amfanin da dangogin abinci ke yi ga lafiyarmu. Kuma a kowanne shiri mukan yi bayani dangane da muhimmancin abinci, wato abinci a lafiyarmu. Saboda haka ne ya sa a yau ɗin nan za mu shiga cikin wannan shiri namu kai tsaye na bayanin amfanin karas ga lafiyar ɗan adam. Amfanin karas na farko: yawaita amfani da karas ko a abinci ko cinsa haka ɗanyensa na gyara fata, saboda zai sanya ta ta zama mai taushi da kuma sheƙi, sannan ya ƙara lafiyar ido kamar yadda muka ambata muku sakamakon sinadarin vitamin A da yake ɗauke da shi a sauran da kuma sauran sinadaran gina jiki. Wannan na iya zama albishir ga 'yan uwa maza da mata baki ɗaya. Amfanin karas na biyu shine ga masu fama da tabon fuska ko kuma fama da wata cutar fata, za su iya amfani da karas wajen samun waraka. Abin da za su yi, za su iya amfani da karas, wato abin da za su yi shine su markaɗa shi sannan su sha ruwan. Hakan na sanya tabon fuska ya dusashe, sannan kuma a rabu da cutar fata cikin sauri da yardar Allah. Amfanin karas na uku shine dangane da fata, ana yi ma karas kirari da mai da tsohuwa yarinya, mai mai da tsohuwa yarinya. Ma'ana yakan gyara fata ta kasance ɗanya a kowane lokaci. Dalili shine yana rage tsufan fata. Domin samun wannan amfani ko fa'ida, sai a markaɗa karas sannan a sha ruwan a kowace rana. Amfanin karas na huɗu, haka zalika shan ruwan markaɗaɗɗen karas, wato juice ɗin karas, musamman a lokacin zafi na taimakawa wajen magance dabbara-dabbaran fuska, wato sakamakon tsananin zafi. Haka na faruwa ne lokacin da mace ko mutum ainihin ya shiga rana, sai ka ga fuskarsa ta yi wani dabbara-dabbara, ma'ana launi daban-daban. Yawaita shan juice ɗin karas a lokacin zafi na magance wannan matsala. Amfanin karas na biyar shine masana sun gano cewa sakamakon sinadaran da karas ke ƙunshe da su yana taimakawa wajen magance ƙurajen fuska, wato pimples da makamantan ƙurajen fuska. Binciken ya ƙara da cewa jama'a, musamman matasa maza da mata, na fama da wannan larura ta fesowar ƙuraje ne sakamakon ƙarancin sinadarin vitamin A a cikin fatarsu. Don haka suka tabbatar da cewa cin karas na magance wannan matsala. Amfanin karas na shida shine za a iya magance wannan matsala ta fesowar ƙurajen fuska ta hanyar markaɗa karas, sai a haɗa shi da madara da man zaitun kaɗan da zuma, sannan a kwaɓa su sosai a shafa a fuska, a ƙyale shi kimanin tsawon mintuna 30, sannan a wanke. Hakan na magance fesowar ƙurajen fuska. Amfanin karas na bakwai shine har ila yau masanan sun bayyana cewa karas na baiwa ɗan adam kariya daga barazanar kamuwa da cututtukan hanta, kamar yadda za mu iya Kamar yadda za mu iya tunawa, mun kawo ainihin bayani akan cutar hanta da kuma yadda za a iya magance ta. Sannan amfanin karas na takwas shine an gano cewa yana ƙara lafiyar haƙwara da kuma dasashi, wato wanda yake so ya samu cikakken lafiyar haƙwara da kuma dasashi, to sai ya rinƙa mu'amala da karas. Amfanin karas na tara shine rigakafin kamuwa da tsutsar haƙori. Amfanin karas na 10 shine baya ga, wato yana taimakawa wajen magance warin baki. To masu sauraro, wannan shine a taƙaice dangane da bayanin fa'idar karas a ainihin rayuwarmu ko kuma ga lafiyar ɗan adam, da fatan za a rinƙa jarabawa. Allah ya sa mu dace. Daga wannan channel namu mai suna Komai da Ruwanka MMY. Wassalam, ku huta lafiya, sai mun haɗu a shirinmu na gaba.